Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa.
Assalamu alaikum, sunana Yasgam TV. Da Allah ku kasance da gidan Yasgam TV a YouTube channel. Duk wanda bai mana subscribe ba, ya san kama mana subscribe a YouTube channel ɗinmu. Yau za mu kawo muku application mai amfani ga duk wani musulmi. Ya kamata ya san wannan application ɗin, kuma ya san wannan abubuwan da wannan application ɗin zai kawo, saboda zai taimaka ma ta ɓangaren rayuwarka da addininka. To, wani application ne? Kai tsaye za mu shiga mu nuna muku yadda application ɗin yake. Na farko za ka je Play Store ne. Me ake nufi da Play Store? Za ka je inda ake ajiye application, wajen ajiye application na waya. To, kun ga Play Store nan. Ga wanda bai san Play Store ba, wannan shine Play Store na waya. Wasu sun san meye Play Store, wasu ba san ba meye Play Store. Inda ake ɗauko application, duk wayarka tana da Play Store inda za ka ɗauko application. To, inda na yi circle ɗin nan, wannan shine Play Store. To, in ka shiga Play Store haka, na farko sunan shi, sunan application ɗin nan ne zai koya maka yadda za ka yi sallar gawa da wankan gawa. To, yawancin mu matasa da manya, yawancin mu ba mu iya ba sallar gawa da wanka. To, kuma ba za mu je ba gun malami ya koya mana, sakamakon wasu suna ganin wannan ai ƙaramin abu ne. To, shi yasa na ce to bari in ɗan yi bidiyo kaɗan ga wannan abun, yadda za ka koyi sallar gawa da wankan gawa. Kana ganin abu ne ɗan kaɗan, amma sai abin ya same ka gashi baka iya ba. Ko ko sai an yi mutuwa a gidanku, ko ko za a yi sallar gawa a gidanku, baka san yadda za ka yi ka yi ba. To, na farko za ka shiga, in ka shiga Play Store, za ka zo gun nan inda ake ɗauko application, sai ka rubuta koyan sallah da wankan, koyan sallah da wankan gawa. To, kun ga sunan application ɗin. Bari muku circle ku gani. Kun ga sunan application ɗin nan, koyan sallah da wankan gawa, inda na yi circle ɗin nan. To, sunan application ɗin kenan. To, kun ga application ɗin nan ya da yawa, ga su nan dai na musulunci ne. Duk abin da kake nema a YouTube, a wannan Play Store, to da ka zo kan shi za ka duba shi, duk wani na musulunci, ba sai ka je ka yi ta neman littafi da duk littafin ma da kake so, da ka zo Play Store za ka iya samu. To, shine muka ce bari mu ɗan yi tutorial akan wannan, saboda sakamakon mutane suna ganin wannan ƙaramin abu ne, ko kuwa matasa suna ganin wannan abu ƙaramin abu ne. To, wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. Ya dace matasai mu tashi mu koyi abubuwa akan musulunci. Shi yasa na ce to bari mu ɗan yi bidiyon nan, saboda yana da amfani tsakani da Allah. To, in ka shiga Play Store, ka ga inda za ka ɗauko shi nan, kan gan shi nan. Wannan shine koyan sallah da wankan gawa. To, in ka buɗe shi haka, ga inda za ka yi downloading ɗin shi nan, gunan da na yi circle. To, in ka yi downloading ɗin shi, da yake ni already na gama downloading ɗin shi, kawai buɗewa zai. Amma da Allah mutane su daure su yi downloading ɗin application ɗin nan, saboda zai koya tallafa ma ta ɓangaren rayuwarka da ta ɓangaren addininka. Saboda matasa sun tsaya akan ɓangaren addini, amma yanzu sun ɗan yi sanyi. Ya kamata ku koyi abubuwa 'yan kaɗan kaɗan ɗin nan. Muna ɗaukar su kaɗan kaɗan kuma da yawa ne, saboda koyon sallah da wankan gawa nan yana da lada sosai ga al'umma. Amma mutane ba sa yi. Ga an yi mutuwa, matasa kawai dai tsaffi su in ka yin sallah, ka ga matashi ya ƙi tashi ya je yi sallah da wankan gawa, sakamakon ƙila bai san addu'o'in da ake ba, ko ko bai san ba yanda ake yi. Ko kuwa an yi mutuwa a gidansu, ya dace a ce ɗan uwanka ko ƙaninka ko yayanka dai wani jinin naka shi zai ma sallah ko wankan gawa. To, kai kuma baka iya ba. Shi yasa na ce to bari in yi wannan bidiyon dan ka koya da kanka, ba sai ka je ba. In kana jin kunya ma ka je gun wani malamin ya koya ma, to ga inda zaka koya da kanka, kuma ta har hanyar Hausa. To, na farko in ka yi downloading ɗin shi haka zai buɗe ma. In ya buɗe ma haka, ga inda aka sa koyan wanka na wankan gawa. To, za ka buɗe shi haka. To, shi already da ya buɗe haka, ka ga rubutu ne da harshen Hausa, yarenka na Hausa, da shi za ka karanta ka koyi yadda ake wankan gawa tun daga farko har ƙarshe. Tun daga farko har ƙarshe za ka karanta da Hausa kuma ka koya, ba.
Ba sai ka je wani ya koya ma ba. In kana tunanin kai ka girma ka ba za ka je ba, ƙila wani malamin na unguwarku yaro ne ya fi ka haife, sai ka yi tunanin shi zan iya ɗora ma girman kai ka ƙi zuwa ka koya. To amma in ka buɗe ka koya da kanka, ba sai ka je wani ya koya ma ba. To mu shiga babi na biyu. Babi na biyu shi kuma yana koya mana yadda ake yin sallar gawa. Kun gan shi nan, shine babi na biyu. To shi kuma babi na biyu ne, shi ma yana yanda za ka yi sallar gawa da kabbarorin da ake da addu'o'in da ake karanta duk da shi. Shi ma gashi nan da harshen Hausa. To shi ma gashi nan da harshen Hausa, kai ma za ka iya karantawa tunda yarenka ne, yarenki ne, yarenku ne Hausa. Duk da yanda za ku yi, za ku iya karanta. To sai mu shiga babi na uku. To kuma har yau an zo muku da hanya mai sauƙi. In baka iya karatun Hausa ba, ga inda aka sa da audio, kawai ka saurara ka ji. Yanda za ka saurari karatu a wayarka, haka za ka saurara. Misali, to bari mu buɗe shi. In ka buɗe shi haka tun daga farko har ƙarshe, bari in kunna muku ku ji.
Har zuwa abin da dai su masu wankan suke ganin wannan shi zai tsaftace jikin mamaci da kyau, ko dai kila haɗari yayi ko akwai dauɗa da yawa a jikin shi, shi zai buƙatar.
To kun ji, in baka iya ba karatu na Hausa, to shi wannan application ɗin ya haɗe komai, ya yi shi da Hausa kuma ya yi shi da audio, sai dai kawai ka kunna shi ka ji. Da Allah duk wanda bai mana subscribe ba a YouTube channel ɗinmu ya mana subscribe. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen tutorial ɗin nan, mun gode.